بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Kana ji? Na kunnenka, na kunnenka, kana ji?
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Kana ji na? Alright.
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Amma kuma bari ku ji karatun da muke yi a cikin Alkur'ani. Na san kun sani, amma bari ku ƙara ji. Sai ka ce wai me?
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Ƙalu, sai Musa, wato sai suka ce su mutane waɗannan mutane masu sihiri, wato ɓangaren jama'an gidan Fir'auna da supporters ɗinsu da followers ɗinsu, suna zaune sun yi team guda. Kaga wato gefen su Annabi Musa, ka fito ma ka ce kana tare da Annabi Musa ma wato haɗari ne, domin komai zai iya faruwa. To yanzu su waɗannan sun zo za su yi izgili, kamar irin abu da gatse ɗin nan, kun gane? A wallahi ɗauka mutum wato ba da niyya ba, gatse, kun gane ko? Ƙalu, ai kun dai gane gatse ko? Kamar izgili, ko za ka fara ne? Ko ka fara mana. Kaga akwai izgili a ciki. Me ya ce musu? Ƙalu
قال بل ألقوا.
Ayya, sai ya ce musu a'a, ko dai ku fara, ba komai, ku fara. Kaga kun ga maganganun, kun ga akwai izgili. Qalu ya Musa imma an tulkiya wa imma an nakuna awwala man alka. Ko ka fara ko mu mu fara, amma Musa ka fara, su suka fara gabatarwa. Qala, sai Annabi Musa ya ce da su a'a, bal alqu, ku dai ku fara da kanku, ba komai. Me ya faru?
فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Fa idza hibaluhum wa hisiyuhum yukayyilu ilayhim min sihrihim annaha tas'a. Sai ga igiyoyi da sanduna da suka jefa a cikin filin, suna jefawa. In za su yi sai su ce bi izzati fir'auna. Kun gane? In za su jefa sanda, kamar ka ce bismillahi, da sunan Allah. Ina fata an gane. Mai farauta yanzu zai yi sake kare zai ce bismillahi. Idan bo a aro ne, in zai sake, in ya ja sai ce bismillahi. In zaka yanka, bismillahi. In zaka ci abinci, bismillahi. In zaka tashi, bismillahi. To su in za su tashi, bi izzati fir'auna. In za su zauna, bi izzati fir'auna. In za su sha ruwa, bi izzati fir'auna. Duk abin da za su yi, kun gane? To wai bismillah su kenan, nasu irin nasu. To shine sai suka ce bi izzati fir'auna, mun fara da buwayen fir'auna. Sai Annabi Musa yana kallo, sai suka jefar da waɗannan. Me ya faru, malam?
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Annabi Musa suna jefawa, sai ga Annabi Musa, wato fa'aujasa fi nafsihi kifatan Musa, wato cikin zuciyar Annabi Musa ya ji tsoro, ya ji tsoro ƙwarai da ya ga wannan abun da suka jefan, ya ga wato abun ya ba shi tsoro, tunda ya san su tsafi fa suke yi, kuma ya san ba gaskiya ba ne. Amma yaya aka yi wannan shaidan Allah ya hore musu wannan shaidan ya ba su dama har da za su tsoratar da annabin Allah? To mala'ika zai, Allah zai yi magana da Annabi Musa. Me ya ce?
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Allah ya ce qul la takaf, sai muka ce ma Annabi Musa la takaf, wato kada ka ji tsoro, innaka antal a'la, yau kai ne kake da ɗaukaka, yau za ka yi winning ɗinsu, ma'ana kai ne kake da daraja a samansu, yau gaskiyan zai tabbata, kuma yau za mu nuna maka cewa Allah ni ne na ce zan kare ka, zan ji abin da zai faru da kai, kuma Yau zaka ga abin da zai faru. Me ya ce masa?
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر.
Allah sarki.
إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر
Ruhaisu ata. Shikenan sai Annabi Musa yana nan, wato bayan sun yi wannan sai Allah ya ce masa alqif ma fi yaminika, ka sake abin da yake hannunka ko kuma jefar a cikin filin domin kowa ya gani. In ya jefa a gabansa ai ba za a gani ba. Alqif ma fi yaminika, jefa sandan, kaga a jefa shi, kaga kowa wanda yake lungu, wanda yake dan matsatsi duk zai gani. Ana jefa sandan kuma babban fili ne, ana jefa sandan, wato sai ga wannan sandan talqaf ma sana'u, sai sandan duk sai tana ta haɗe abin da duk suka jefa. Sai sandan sai ta bi wannan, ta zama macijiya, sai ta bi kamar yanda kadangare yake haɗe ƙwari. In ƙwari ana an kunna fluorescent, wato ko an kunna wuta wanda muke kira lantarki, idan aka kunna, in ƙwari za su sauka da yawa, in kadangare yana farauta za ku ga yanzu sai tanɗe wannan ɗal, ya tanɗe wannan ɗal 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 ɗal, sai tsaya, ya tanɗe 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 sai tsaya. Kun gane ko? Kuna ganin alaman cikin kadangaren yayi idan yana a fluorescent? Babu. To na Annabi Musa a fili ne, ga kowa in public, kowa na nan ana kallo. Saboda haka sai ta haɗe wannan, sai ta haɗe wannan, sai ta haɗe wannan, ta haɗe wannan, kuma ta gaggama haɗewa, amma cikin macijin bai buɗe ba. Ya kamata ko ɗan adam ne ko ke ne yanzu kika ci abinci kika ƙoshi, alaman yadda ake gane yaro ya ƙoshi a ji cikinsa ya ɗan turo. Ina fata an gane. Alaman cikin mace za a gane ta ƙoshi shine a gane, ko kuma tana da ciki shine a ga alaman cikin ya fito, ko ba gaba. To wannan macijin ya haɗe duk abin da zai haɗe, amma cikin bai tasa ba. Kuma sai yana da wana, yana da nufin buƙata a ƙara, yana da nufin bukatan a ƙara. To wannan abun sai tar ma Fir'auna hankali da mutanen da aka kawo su, hankalinsu sai ya tashi. Akwai magana, me kace?
إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Ayya. A innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haisu ata. Ai mai sihiri baya cin nasara a gaban bawan Allah, kuma mai sihiri wato baya cin nasara a gaban Allah. Abinda ake so a baku sako, ma'ana abinda nake so na faɗa muku a ayan nan, wato baka iya haɗa miracle, mu'jiza da magic, baka iya haɗa mu'jiza da sihiru takayyul. Kun gane abinda aka yi na rufa ido? Kun gane abu rufa ido? Kamar yanzu mutum ya haka sai ce menene a nan a hannunka? In kana kallo yanzu sai ka ce ba komai, ko ba ka bane? Ai akwai zare da ake riƙewa, wani zare ne saboda ƙanƙantan zaren, in kai haka za ka ga ba a ganin zaren sai wanda ya zo kusa kusa. Ina fata an gane wannan. To ba a haɗa sihiri da mu'ujiza. Kar wani, wato yanzu misali abinda wani ya yi addu'a da wanda kuma mutum zai zo ya yi surkulle. Surkulle, ai kusa surkulle, kun gane? Yanzu a shari'ar musulunci ko ɗauri ɗin nan da ake yi, idan aka karanta ayoyi aka yi ɗauri ya halatta, amma a yi surkulle a kira sunan wani abu ko a kira sunan aljannu, kun gane, ko a kira sunan wani gunki, to wannan shine haram. Amma duk abin da za ka yi ka ce bismillahi, wannan babu laifi, kun gane? To in ba ku gane wannan ba, kamar yanzu mutum zai yi yanka, da zai yi yanka sai ya kira sunan wani abu, ya ce ke yar abin nan, sai ce ke inna, ko kuma na yanka wannan saboda yar mero, to wannan ke haram. Ina fata gane. Bismillahi, na yanka da sunan Allah, shikenan. Kun gane? Galibi ba wai sai kun ɗauka wa wannan ba, a kawai daga kin ce kin yi wannan saboda yar mero, sai za ki ba da sadaka. To na ba da sadakar nan saboda yar mero, a yar mero ita ma ta je ta bi layi ta karɓi sadaka. A wata a abun nan, a mun san akwai aljanu kuma suna jin karatu, mun san kuma sun yadda, akwai wanda suka yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma a shari'ar musulunci in za ki sadaka sai ki ce na yi sadaka domin Allah, kar ki ce na yi sadaka domin duna wani aljani ne, ko kuma na yi sadaka saboda aljani sarkin yaƙi. Kun gane? Ka san akwai waɗansu mata wanda abin da yasa nake gaya muku wannan, akwai matan da zaka ga Wata matan zaka ga ko tana da bukatan wani damuwa ko wani laluri, sai zuwa bata wani ƙwarya, sai kuma zuwa bata wani rigar saƙi, sai zuwa bata kuma wani faifai, sai bata wani tulu, sai kuma a ce mata ga wani zakara ta ajiye a cikin gida. Wannan zakaran kata yadda wani abu ya same shi, katon zakara ne, sai a aje. Wannan duka wannan society namu na musulmai ne ake wannan, shi yasa na ɗauko labarin. Ba wai ko wannan kar ku ɗauka wai in an ce masu bautan gunki wannan zai ce yawwa masu gunki ake magana da su, ba mu ba. A'a, ka san mutane ana yi wannan ba a sani. Ko kuma a ce miki a'a ai yanzu abin da zaki ki daga sammako da asuba kina zuwa gidan tururuwa ki barbada musu wannan, ki barbada musu gero, ki barbada musu dawa, ki dan ɗebo tsaban wani alkama ƙwaya 12 ki barbada a wurin. To duka wannan nau'i ne wanda laifi ne a addinin musulunci. Ina fata an gane. A ba na baku labarin Sayyidina Umar ba? A Sayyidina Umar ba lokacin Amr bin As, lokacin yana gwamna a Misra, kogi ne fa in baya kawo ruwa. Idan ana son Mali ɗin nan, Maliya, kogin Maliyan nan ta kawo ruwa, ta cikar da ruwa, to sai an samu budurwa, sai an samu budurwa kyakkyawa, virgin. Budurwan, kusan virgin ai da Hausa, budurwa wanda bata sa ɗa namiji ba. To sai an samu budurwa a mata kwalliya, a saka mata agogo irin misali, a saka mata ɗan kunne, a saka mata abun, a mata jambaki da komai, a sa mata wurwuru komai, sa mata kwalliya. Ta kusa mana za a yi, sai a je a kama ta tana ihu tana kuka, sai a je a jefa ta a ruwa. Ana jefa ta da adonta, shikenan aljanun sun samu mutum ya shigo, sai ta mutu ba. Ba wai za ta rayu ba ne ba, ita kan ta mutu fa. Iyayenta sun sha wahala, sun yi tarbiyya, sun rene ta, sun gama wahalarta komai ba, ana jiran kawai a yi a aure ta, kawai sai aljanu sai an kai musu wannan, sannan kogi yake kawo ruwa. To ai kun ga wannan ai ba neman yardan Allah ba, dan Allah ba neman yardan Allah ba, sai aljanu wasu za su kawo ruwa. Sai da Umar ya ce ina kogin nan zan aika miki wasiƙa. Sai ya rubuta ya ce idan kina kogin nan kin yarda Allah ne ya yi ki, ke kin yarda Allah ne ya yi ki, kuma Allah ne ya yi mutanen Misra, Allah ne ya yi duniya, Allah ne ya shimfiɗa ki, to na baki umarni wannan kogin da umarnin Allah, in dai daga yau karki, in kina cikowa don Allah ki don Allah, in kina cikowa don wani tsafi to ki daina, na kira ki ya mata wa'azi. Allah da ya je ci aje a jefa wasiƙan kawai a cikin kogi, ana zuwa ya nuna karama, ana jefa wasiƙan nan sai ga kogi ya cika da ruwa mam. Wallahi tun lokacin Sayyidina Umar, ku duba shekara wajen 1000 da wani abu yanzu, tun lokacin kogin bata sake rikici ba. To ai in kana zama da mutane da yawa za ku ga irin waɗannan. Ko ba ku zauna a ƙauye ba ne, in kun zauna a ƙauye za ka gani da safe akwai wanda za ka je ka samu da sassafe, za ka je ka samu wani ya yi kashi kuma ya ɗauko gawayi ya ɗaura kan kashin. Kai mutane ya kai tsiya iri-iri. Akwai kuma wanda sassafe kana gamuwa da ita sai ka ga ta haka da bakinta. Kana cewa sannu sannu baba, ta ce an ba da wani abu kenan. Allah ya muku albarka. To wannan kaɗan daga ciki kenan. A takbir, a takbir, a takbir. Waɗannan su ne shugabanninmu daga national. Za mu gabatar da su, bari mu ƙarasa ayoyi kaɗan yanzu. Na san suna kan hanyar tafiya, sun ziyarce mu a gurguje. Za mu gabatar da su a gurguje, amma bari mu ɗan ƙarasa sauran mana mintuna ina ga 20 ko da wani abu. To mun je mu ji kace me? Tsaya.
قلنا لا تخف.
To irin waɗannan matan wanda zaka ga ko mace ta fito da asusuba an ba ta wani abu laƙani, ko kuma a ce mata to karki shiga, ta nastu suduma, ta nastu suduma, wato bai ɗuma ne, ta nastu suduma, a nasta suduma bai ɓawo ɓawo ta andi dambugal ko to maɓɓito dambugal ma ta a waɗa ribas, wato da ribas. Suna duk ana yin, ana nan wannan yana nan cikin society namu na musulmai, ana nan ana yin wannan. To in kun ga irin waɗannan, Haka kuma akwai matan da zaka ga an bata wani abu, a ce mata da safe in ta tashi mai gida yana gaishe ta, a ce ta yi shiru, ko mene, sai lokacin adadin ranar yayi za ta yi magana. To wannan ba a haɗa sihiri, wato ba a haɗa sihiri da mu'jiza, shine miracle. Turawa ma sun san abin da ake kira miracle shine mu'jiza. Ina fata an gane. Ba a haɗawa. Wannan sihir, magic, wannan kuma tun mutanen da, tun daga aka yi duniya, galibi ba ka rasa su da magic. Akwai tashoshi ma da zaka gani a satellite, su abin da suke nunawa kawai magic, magic, kun gane? Amma su suna, in ka ga the making din shi, wato in sun gama suna yin bayani yadda zaka ga sun yi bayanin yadda aka yi abun, ba su ba tsafi ba ne. Su kawai sun ɗauki abun a sai wasa ne kawai, just sport suka ɗauki abun, kun gane? To wannan mu'jiza, abin da in mun faɗa mu'jiza, ku ɗalibai, shi yasa muka faɗaɗa wannan bayani. Mu'jiza to wannan Allah ne yake yi kawai, zai dinga ba da, wato daga cikin mu'jiza shine wannan hannun Annabi sallallahu da suka gamu da wannan, suka gamu da wani mutum, maganar ruwa, ya kawo shi a cikin silsilar hadis, Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo shi. Sun gamu da wani mutum ana tafiya ba ruwa, kuma waɗannan abubuwan suna faruwa ne domin ya zama wato a nuna muku miracle na annabawa, kuma ya zama wato akwai abun burgewa. Kuma mabiya idan suna bin ko malami ne, sai aka yi wani abu haka, malamin sai ya faɗi ƙasa, wato sai ya yi wani abun da ba daidai ba, followers ɗin shi ba sa jin daɗi. Shi yasa a addinin Musulunci ana son malami ya kame mutuncinsa. In ya yi abun da ba kyau, in ya zubar da mutuncin ba kan shi ba ne, har followers ɗin shi zai shafe su, kuma ɓangaren abokanan harkansa duk zai shafe su, sai su ji wani iri hakan nan, kun gane? To su annabawa sai Allah ya ba su irin mu'jiza, daga in an zo wato wani ba zai so su ba annabtan ɗin, amma zai so su saboda mu'jiza, kun gane? Wannan Abdullahi dan Mas'ud, bayan karasa na wannan na salsalul hadis na Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo shi a cikin littafi, ya ce ya gamu da su, ya gamu da suna tafiya da sabai, sai ce buƙatar ruwa muke yi. Sai wannan dattijan sai ta ce, sai dattijan nan sai ta ce a ma Annabi Musa, sai ta ce ma Annabi Musa, ai rabonmu da ruwa tun wato sai Annabi Musa sai ta ce, Annabi Musa ne tambaye ta ga yadda labari yake. Annabi Musa sai ce ki nuna mini yadda aka binne kabarin Annabi Yusufa, domin Allah ya gaya mini cewa mu tone. Ba na gaya muku Annabi Ibrahim da Fa'iƙa da Annabi Yaquba da Annabi Ishaqa, duka waɗannan kabarinsu waje guda ne aka binne su, waje guda ne aka binne su. Haka kowanne ya wasiya. Kuma na karanta muku cewa har da sunan wanda Annabi Ibrahim ya saye land ɗin, ya saye gonan a gwajen shi, gona ne ya saya sai mai da shi haram, kamar yadda kuke ga haram na Egypt ɗin nan. Ai ba wai ana selfie ana wasa, a'a, kawai su makabarta ne suka yi. Fir'auna kafire da Fir'auna mankufe da Fir'auna kure, su waɗannan, banda wannan Fir'auna Mus'ab, wannan Fir'auna da ake karanta history shi wanda Allah madaukakin sarki al'ana wa qad asaitu, ba shi ba, wannan shine Fir'auna Mus'ab kenan, haka malaman tafsiri suka faɗa sunan shi. Amma Fir'auna kafire in kun duba, da Fir'auna mankure da kuma Fir'auna mankufu, waɗannan su suka gina wannan pyramid guda uku ɗin, su sun mai da shi makabarta ne. To Annabi Ibrahim shi ma wannan wurin Baitul Laham suna wurin, Baitul Laham wurin ne aka aje Annabi Ibrahim da Fa'iqa da Annabi Yaquba da Annabi Ishaqa waɗannan. To sai Annabi Musa aka ce in kana so ka haye, wato ku tafi, ku yi tafiya, sai kun ɗauki gawa, kun tone gawa kafin nan ku tafi in za ku tafi. To an ce mata wata dottijiya ta san wata banin Isra'ila ta san inda gawan yake, amma kam kuma Allah sai ya nuna wani abu don ya nuna maka. Wata rana haka kawai, ko ayan Qur'ani ne, wata rana ko ka haddace Qur'ani, eh Allah ya ga dama, sai in kana musaffa da mutane zaka gane. Wata rana sai ka ga ayan ya ɗauke wuta. Akwai wani malamin da na sani ya iya Qur'ani sosai, amma wallahi qul huwallahu da aka danna masa, wallahi sai ta makale, sai tasbihi ake ta ana takabbara, ana takabbara, can sai ta dawo. Kuma wannan ga Allah Rama Musa, mun taba zuwa wa'azi a wani wuri Ɗorawan Babuji, wani malami in na faɗa sunan shi za ku san shi, ya hau kan mambari. Da ya hau kan mambari aka yi kabbara, aka ja alaran mai irin ya rera Qur'ani, aka share gujen nan, aka yi kabbara, wallahi da aka yi kai sai makale a saman mambari, wallahi ya kasa magana.
Mutane a gefe suka ce ai a arabomi da suka yi mishi kasan mutane. Shi yasa Annabi sallallahu yake cewa ku roƙi Allah da dariyar maƙiyi. In irin wannan shine makaranta Alqur'ani zai ce wai kofi. To ba a haɗawa da wannan. Abin da nake so na gaya muku dai shine, wato wannan dattijan Bani Isra'ila nan sai ta nuna kabarin, da ta nuna kabarin sai Annabi Musa ya ce mata, me kike so? Sai ta ce ina so kawai in yi tarayya da kai ne a gidan aljanna. Sai ya ce to na roƙa miki, domin in bai faɗa ba, in bai yadda ba, to ba za ta nuna ba. Sai mata. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma da ya nemi ruwa sai ya ce to ruwan nan tun yawar haka na tafi wajen ruwa babu ruwa. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce ba mu izini mu yi amfani da wannan ruwa da yake cikin salka na fata. Su ne kaman jarka ɗinsu, kun gane ko? Daman su abubuwan mutanen da wanda suke amfani da shi daga salka sai ganga, bari irin ganga ɗin nan. Shi sa ko masu gangan mai yanzu da suke amfani, ai tun da shi suke amfani da shi, shi ake zuba turare da yawa. Indila Ibn Sirin an ture man shi ya over na ya kusan 1 billion. Ku karanta history shi za ku ji multibillionaire ne. Man shi bera ne kawai ya shiga. Ku ga tun yanzu kaga likitoci yanzu suna maganan lasa cewa in bera ya shiga abu kada a yi amfani ko ya ci abu ko. To kun ga shi yasa nace muku Islam is a complete way of life. Addinin musulunci ya shiga ko ina. Kaga tun ka duba Ibnu Sirin wanda ake mishi lakabi da mai fasara mafarki Annabi Yusuf. To amma da bera ya shiga, manajan sa ya ce bera ya shiga cikin gangunan nan, amma ban san wanne ne ba a warehouse, ban san wanne ne ba ne berin ya shiga, amma na cire beran. Sai Ibnu Sirin ya ce ayya, fassara mafarki na talauci zai zo mini yanzu, duk man nan ka je ka ture. Aka je aka ture. Kai kana tsammani shi yasa addinin musulunci ya ce in za ku ci abinci to ku duka sani wajen da za ku ci abinci. Idan ba mutum mai imani ba ne, idan ya je sayi dabba, dabban yana zuwa da safe sai dabban ta mutu. Tana mutuwa, na rantse da Allah in yi haka ya ga ba kowa, ya haka ya ga ba kowa, sai ya yanka ta. Ba kowa ba ne zai yi imani ya zo ya samu dabbansa ya mutu ya yi haƙuri ya bari. Ba kowa ba ne. Ina fata an gane waɗannan irin waɗannan abubuwan. Kuma mai misali yanzu ga misali yadda za ku gane, ba kowace mace ba ne kin je kina, shi yasa a ka'ida ko masu wanda suka karanta catering, ai kun san catering ana yin course din shi a jami'a ko ba ba? To catering wanda suka karanta, idan za ki je ki yi aikin abinci, ana so ki samu akwai wani yadi, wani kamar kwarjalle wanda za ki saka shi haka a wuyanki, ɗaya kenan. Number two, akwai hula da za ki saka, saboda kun san dalili hikimansu ba a so bai da gasa, ba sa son gashi ya fada cikin abinci. Akwai namijin da in ya ga gashi duk daɗin abincin ya ishe shi. Ina fata an gane. To yanzu mata kin zo baki gyara jikinki ba, kin zo kina girki ko kuma kina yin dan wake ko wani abu, zufa guminki, kina tuka kulli ko kuma kina tuka tuwo, sai guminki ya zube. Akwai tukunya, irin manyan tukunya da ake girki. To waɗansu in sun zo za su yi girkin, wato ba sa kimtsa jikinsu, za ka ga zufa sai zuba cikin abincin, ko ba su gaya ma mutane ba. Za a faɗa? To ba kowaye ba ne zai faɗa. Za ki iya haka? Ko kuma kin zo kina mura, kin zo kuma za ki gyara, kina za ki tuka miya, za ki garwaye miya, sai kuma majina sai yana yoyo, sai ya ɗiga cikin miyan. Ba kowane mata ba za ta ce yau miyan nan, sai dai ta garwaya ta, in ta ga ba kowa sai ta kai ta ba mutane. Ina fata an gane. To wannan shine addinin musulunci. Sai Annabi sallam da aka yi, sai manzon Allah sai ya ce a ba mu ruwan. Aka ba su ruwan, suka yi amfani da ruwan, ruwan har ya ƙare, ma'ana har suka gama, kowa ya gama amfani, aka yi sabin ɗin kowa, saboda su sahabbai ba sa tafiya su kaɗai. Annabi Isa ma da nassin Alƙur'ani ba ya tafiya shi kaɗai. Duk da shi Annabi Isa an ce talakan annabi ne, amma baya tafiya. Amma kuma ba akwai miracle, saboda suna tafiya da wani mutum da suke tafiya tare da shi. Ba shi fa yana tafiya ne fa, sai ya ce masa wai Annabi Musa, a Annabi Isa, zan raka ka. Annabi Isa ya ce za ka raka ni? Ya ce eh. Sai ce to amma da ka bari na yi tafiya. Ya ce a'a, zan raka ka. Sai Annabi Isa ya ce to ka raka ni. To suna tafiya da Annabi Isa, sai Annabi Isa sai ce sai karɓi jakan Annabi Isa, sai ce ba ni jakan kan nan. Sai Annabi Isa ya ce to na baka, riƙe. Wato irin zai riƙe, ai akwai khadim Annabi sallallahu alaihi wasallam mai mishi hidima, wanda yake riƙe mishi takalma ko joga faɗi ko sauro. Wannan shine Abdullahi bin Mas'ud, wannan mai siririn kafa ɗin nan, mai ƙaramin ruwa ɗin nan, wannan Abdullahi bin Mas'ud. Lokacin yana kiwon dabbobin Uqbatu bin Abi Mu'ayt, wannan yana kiwon dabbobinsa.
An ce saboda Annabi sallam a jeji, sai Annabi sallam sai ya gansu da shi da Sayyidina Abubakar, sai ya ce ba ni dabba, ba ni cikin dabban kan nan, ba ni dabba ɗaya in tatsi nonon ta mana, mu yi amfani mu sha na awaki. Sai ya ce a ubangidana marowaci ne, mugu ne, yanzu haka in na je na ba da abu marowaci ne zai gane kuma za a mini duka. Sai Annabi sallallahu ya ce nuna mana, an ce sai ya nuna juya. Wasu kuma suka ce a'a, ya nuna budurwan tinkiya ne ko akuya, sai ya nuna ta. Da ya nuna, manzon Allah da hannun shi miracle. Wanda abin da nake gaya muku mu'jiza, saboda kada wata rana kun ana faɗa sai a ce malami kuma sai a ce boka, kun gane? Sai ku bambanta ba, dole sai kun bambanta wannan. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hannunsa sai ya taba, yana taba nonon wannan hantsan akuya. Hausa kenan, Sokotawa, Kanawa, ku bi ne bashin Hausa nan, na ce hantsa ya kamata na ce. Da ya shafa hantsan tinkiyan, yana shafawa kawai sai ga ta ya fito rudu rudu, irin wato kamar mai sharwa. Manzon Allah suka tatsa, duk wanda suke wuri suka sha, aka rage mashi Abdullahi bin Mas'ud din ma. Da aka rage mishi, Abdullahi bin Mas'ud sai ya matso kusa da manzon Allah, yana yaro, sai ce koya mini ni ma in dinga yi ina tatsa. Mu'jiza ne wannan, ina fata an gane wannan, shi da ake kira miracle. To na biyu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hannunsa yana fitar da wannan tsatsafar da yana da yayi addu'a, da aka ba su ruwan suka sha, suka yi amfani komai da shi, sai ya tambaye ya ce me kake buƙata mu baka, me kake buƙata? Sai mutumin ya ce ni abin da nake so ina ma a bani jajayen raƙuma. Sai manzon Allah ya ce kaito, me yasa ɗayan ku bai zama kamar dattijiyan Bani Isra'ila ba? Shine aka kawo wannan labarin, kun gane? Wanda Bani Isra'ila ita madadin ta ce a bata dukiya, sai ta ce ita a bata kawai aljanna tare da Annabi Musa. Kun gane? Wannan mu'jiza ne, ina irga muku mu'jiza ne. Miracle na biyu, kamshin riga, wato idan ya zufa gumin jikinsa, in ka katsa haka, in kai tofin a cikin turare, turaren har turaren ya rube, mana har ka sa kayan. Shi yasa sai na Bakar ya buɗe shi ya ce kara su kamshi, kana raye kamshi. Kun gane? To wannan mai azumi bakin shi zai zama yana dan wani ɗoyi, amma ana son ya samu stick, wato wannan aswaki. Aswaki kuma suna nan kala kala, akwai arak, suna nan dai ga sunan kala kala, a wajen kala uku aswaki. Akwai wanda zaka ji shi yana da kamshi. Abinda shari'ar musulunci nake so na baku sako, shari'ar musulunci ba ta so kai aswaki da abin da yake rina haƙori. Shine kaman ka san old school da iyayenmu suna amfani da gorongo. Ai ban san sunan shi da kuke kira ba. Gorongo, gorongo, what do you call it? Menene kuke kira shi ko a nan yankin? Gorongo wani abu ne yana nan yana fita hakan nan, ana sai a goga, sai kaga haƙori, sai a yi kalan haƙori guda biyu, haƙori guda biyu sai ya yi kala. Eh, fure ko? Na gode. To fure. To wannan musulunci abin da ya ce, in abin da zai bata maka haƙori a aswaki, to ba a yadda ba ka cire shi. Wanda zai sa haƙorinka ya dishe ba a so. Kun gane ko? Ka yi amfani da aswaki wanda haƙorinka zai zama clean. Manufan saƙo wato ya cire datti. Kuma akwai fiƙihu a cikin aswaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Babu laifi ka yi da Oral B, Maclean, Close Up, waɗannan Maclean, Maclean da sunayensu, kar su ce ina musu tallasu. Kuma abin da nake nufi, wato shi idan za ka yi da Maclean, in za ka yi da brush, su likitoci waɗanda suka karanta health, waɗanda suka yi na haƙori, idan brush ɗin ya fara bankarewa, bakin ya expire, ka je farka canza brush. Na biyu, brush da aswaki, ku gwada da haƙorinku ku gani. Babu laifi ka yi brush, amma in ka saka aswaki ya fi goge haƙori fiye da brush. Ku gwada ku gani. Abu na uku, idan ka yi shi sunna ne na Annabi Muhammad. Abu na huɗu, ya nuna kai ɗan gaye ne. Abu na biyar, wato akwai tsafta. Don haka mata, duk dare kafin ki kwanta, in baki bi shi a zahar, la'asar, magariba ba, ki goge bakinki da Close Up. Idan babu, iyayenmu fa na da old school, abin da suke yi fa har da toka suke goge baki, ko kuma su ɗan ɗiba gawayi, gawayi ake ɗan niƙawa sai a goge baki saboda ya zama ƙamshi. Ta wara ha gorko ma banya, ha banya gorko ma a joɗa hunduko ma ɗon hacca ta waɗu non non. Shari'a musulunci ba a so. Shi yasa a ka'ida akwai playbo wanda ɗan adam zai sa, akwai playbo wanda ake yayi da ake yayinsa da dare. In kin yi wanka, kin yi kwalliya, kin samu sleeping dress, kin saka mai kyalli, nylon mai transparent, wannan shari'a musulunci bata hana ba, mai gidanki ne. Kala fu kare a waɗata, a yiɗi a waɗa, ha gorko ma a waɗa.
Duk kayan da kike so ki saka a addinin Musulunci, in dai gaban mai gidanki ba maza, ba manyan mutane a ciki, in dai daga ke sai mai gidanki, shari'ar Musulunci ta baki ki saka leggings, shari'ar Musulunci ta baki ki saka bon short, shari'ar Musulunci ta baki ki saka tricota, shari'ar Musulunci ta baki wato ki saka duk abin da kike so ki saka. Har irin kayan sumi din na ma shari'ar Musulunci ba ta hana ba. A gaban mai gidanki duk abin da kika yi yayi farin ciki ya ji daɗi, amma gaban mai gidanki kuma kin zo ke kadai two aside, kun yi four abun nan, four eyes da ke da shi, kin je kin saka babban hijabi. Waye gaya miki? Who told you? Wace miki saka wannan? A mu ko a jikin Qur'ani ma abin da Allah ya faɗa in za ku fita ne Qur'ani.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Na. To akwai wani kuma aya kaje ayoyin jalab, ai akwai jalab, akwai kimar, akwai himar, wannan duka Qur'ani san da ya faɗe su, ai ba guda ɗaya ba ne aka faɗa, kowanne da inda yake aiki. Ai kimar za ku gan shi, wato za ku gan shi ɗan kankani, suna sakawa irin masu tallan kajal, za ku gan shi ɗan kankani. Idan kuna kallo satellite za ku ga turawan nan suna sakawa, akwai irin 'yan gayu za ku ga sun saka. To maganganun da malamai suka yi shine ɗinki wannan abaya da kuke ga mata suke sakawa black ɗin nan, baƙaƙen da Saudiya ban san yanzu ba, saboda yanzu Saudiya su ma sun shiga system, suna so su shiga ko kuma sun shiga system, wato abun nan G7 suna so sun shiga. Abin da yasa na ce muku haka, wato abun na Europe, kaman Turkey, idan ka wuce wannan gada kana Turkey, in ka wuce wannan gada din in ka shiga kawai ka shiga Europe. Da haka zaka ga Larabawa, ko kana airport ne ka sauka kana zaka ga Larabawa musulma ne, amma zaka ganta ba lalle ba ne sai ta saka hijabi a kanta, sai kaga ta zauna ba wani abu ba ne, wayewa kenan. Saboda kai yanzu ana so a nuna muku system, ba mu san 20 zuwa 2015 ko kuma zuwa 2030.
2050.
Ba mu san yadda system zai zama ba, saboda duniya tana so ta zama da musulman ma dress din, wato wannan sa hijabi suna ganin is a JJC, wato ƙauyanci ne. So su suna so duniyan ilimi na Yahudanci, wato su suna so su juya ku system, a juya ku a daina saka wannan hijabi. Shi yasa kake ganin yan birni, ku yi haƙuri, za ku ji ni akan na'ura, amma ba wai ina kushe ku ba ne, ba ina blackmailing naku ba ne. Wannan ƙauyawan da ake ganin su ne suke cika saka hijabi, kuma akwai 'yan birni wanda zaka ga sun saka hijabi babba har ƙasa, yana jan ƙasa. Wannan shine daidai. An tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to in muka saka hijabi babba ya ja ƙasa ya taba dotti, wani ya je yayi kaki, a dokar Musulunci ba a face majina a hanya, a dokar Musulunci ba a tofa kaki a hanya. In ka tofa, in kana son Allah ya yafe maka, baka son Allah ya kama ka ranar lahira, to a yi da jomirawo nan gama yande dumani ta yi da, to ka ɗiba ƙasa a heɓa leddi a waɗa handar, in kun samu ƙasa kuka barbaɗa a kai, shikenan, wato kun sauke wannan nauyi. On famu kuma ya ce ta ko kuna gane abin da nake faɗa ko? Shine kafara, ka ɗibi ƙasa ka zuba akan majina ko kaki. Kuma wanda yake da hankali da tunani, in kana tafiya sadaka, kana tafiya akan hanya, sai kana trekking da kafa, sai kaga wani ya zo ya yi ba haya a gefen hanya, ɗiba ƙasa ka zuba ko ciyawa ka rufe. In ka rufe za ka samu lada, ka yi sadaka. Ko ka ga kwalba, ka cire kwalban nan ka yar, ka jefar da shi a hanya. Kar ka ce a tunda na wuce ya faɗa ya soki kowa ma ba ruwa na. Wannan ba ɗabi'ar musulunci ba ne, ba ɗabi'ar musulunci ba ne. Ina fata an gane. Saboda haka ko kuma ka ga ƙaya ko ka ga wani bishiya, sahabbai su ƙoƙari suke yi, wato duk abin da zai faranta ma wani rai su suke ƙoƙari su yi shi. Wannan shine addinin Musulunci ake tallata muku, ya ku musulman duniya, ku zama kuna nan daidai da musulmai, wato ku zauna. Shi addinin Musulunci baya zuwa da ƙauyanci, sai dai kai ka zo da ƙauyanci. Abin da nake so na gaya muku, ina muku mun koro magana ya shiga ya faɗa aron maganan da muna azab, shi ya kamata mu faɗaɗa wannan magana, mu yi shi a zamanance, sannan kuma mu yi shi kamar yadda tafsirin da malamai suka fassara ayoyin hijabi, sannan kuma mu yi muku shi, sannan kuma mu yi muku shi a wannan karnin mu da muke 2022. Amma za mu yi ƙoƙari mu kyankyasa shi ko zuwa ɗan anjima. Bari mu kai ayoyin mu ɗan can gaba. Sai ka ce wai me?
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
To lokacin da waɗannan bayan sun ga wannan Annabi Musa ya jefar da wannan sandan shi, falqin ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haisu ata. To da suka ga haka, sai waɗannan 70 Da team ɗin shugabansu, chairman ɗin wanda ya leading shine makaho. Wanda ya faɗi wannan magana shine mai Safwatut Tafasir na Aliyu Sabuni, ya faɗi wannan magana a cikin tafsirin shi. Ya ce wanda ya leading wannan abun wato makaho ne. Saboda haka to da aka gaga to duka sai suka faɗi, sai suka yi sujada. To sujada malamai sun yi maganganu a wurin, saboda ai Balkisa ma suna yin sujada. Sa'an nan kuma a mutanen Annabi Yusuf sun yi sujada, ma'ana sun faɗi sun gaishe shi. Sai dai amma malamai tattaunawa a ƙarshen muhallin shahid, main point ina, falamma ja'at Islama nusikat hadhihi fi'ila, wannan da suka yi irin wanda uba zai gaida ɗa, wannan musulunci da aka an gane mata ta gaida miji. Ba kwa gaida mazajen ku? La ilaha illallah muhammadur rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Ke ne zaki zo ta aure ha gorko ma a joɗa ha banye feere, a joɗa ha banye leeso, a joɗa ha banye mako, ta yiɗi ma a joɗa ha dow kosɗe mako. To on ɗon waɗa good time in kuna wato akwai soyayya, kun gane? Ku yi kuma kada ki zo da kanki kamar gidan tsuntsu, ba a so. Ki yi wanka, ki kwalliya, ki fes, ki samu akwai kitso kala kala, sunan kitso suna nan, suna nan. In mun zo wajen awawan na sha'u mun samu sunan kitso kamar tsaya a rama, wannan baya kaina yanzu, yana rubuce ne zan faɗa.
أومن
Akwai sunan kitso mun yi amfani da waɗanda suke wanda suke zamani, mun yi amfani mun tambayi sunan kitso, mun samu sunan kitso ɗaɗɗaya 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 wajen 18 sunan kitso ne. Ai ko yaran mu ɗan makaranta wannan wanda suke secondary school ba ana ba su kowane every week, kowane sati a ce to wannan satin ga sunan kitso da aka baku, ba akwai ba? To ku jira ku ji manyan manyan kitso wanda muka samo na duniya, ku ji sunayensu latest, amma ba fixing ba. Fixing mu muna magana kullum, muna ce ma 'yan birni masu gayu, ba muna blackmail ko kuma muna hasada da ku ba ne, muna kushe ku. To ni ko na kushe ma, ni zan saka gashi ne a kaina? Ai ni ba zan saka ba ne, ni zan gaya muku ne. Amma mu muna gaya muku duk matan da take saka fixing ko ta mutu sai an cire fixing ɗin nan, sai an kunce shi. Wanda shike wata ta ce wai ta rubuto tambaya ba mu amsa mata ba, ta ce to ai akwai hula da ake sakawa. To me ruwanki da hulan? Baki ji abin da shaidan ya faɗa a cikin Alkur'ani ba? Allah ran maka kawo ayan baka 1000 in ka ci ayan.
Na'am.
Ya ce na'am. In kana karatu zaka kwantar da hankalinka wajen karatu ne. Shaidan ya yi magana ai, ya ce a cikin Alkur'ani, ya ce tun da kaga waɗannan akan wannan ‘ya'yan wannan zuri'an wannan ka kore ni, ka la'ance ni, to ni kuma na yi alkawari ga abin da zan yi musu. Ya ya ƙiran sheke.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Ni ba ruwa na, ai na barka da ahlul qur'ana. Kana wasa da masu ahlul qur'ana, wallahi in kana karatu duk inda kana so ka musu wayo, masu ahlul qur'ana, in kana so ka musu wayo, to in kana karatu kar ka kalle su.
Na'am.
Kawai in kana so ka yi maganin su kenan. Amma na rantse da Allah in dai zaka kalle su daga sun kalle yadda tajawidin yake fita daga bakinka, mutajalisai ne mutakan, wallahi suna kallo daga bakinka za su dinga kama ka. Amma in na juya baya, in kana so ka yi wayo sai ka juya baya. In ina karatu na duk wani abun da nake yi to ba za su gane ba. Allah ya muku albarka. Ahli qur'ana su ma nasu ne haka. In ka je duniyan hadisai su ma kana ja kana haddasa na haddasa na ja za su cafke ka, to sai ayi a hankula. To abin da muke magana, shedan ya waɗansu sun ce shedan yana nuna ma Allah hannu yana magana. Dama shi ai ana la'ananne ne, ko ba haka ba ne? Malamai suka ce ai ko mata ne tana magana da mijinta, in dai ba nuna hannun soyayya ba ne, ko kuma ta nuna masa hannu saboda ta yi lalle, ko kuma ta saka zobe a hannunta, ko kuma ta yi wani kwalliya ne a hannunta tana so ya gani, to ba kyau kina magana da miji kina pointing nashi da sabab ne wannan yatsa kina nuna mishi hannu, ba kyau. Ina ba ta gane. Ko ɗanki ne ana so ki masa magana cikin yadda ake yin tarbiyya, kun gane? Amma kina nuna hannu, akwai matan da in tana ma mijinta magana, ka wallahi wallahi tallahi ka fita ido na fa, ka fita ido na fa, munafikin Allah. Mijinki zaki faɗa mishi wa munafikin Allah? Mijinki ne zaki ce yana magana ki ce ƙarya? Malamai suka ce mijinki ya fi babanki sau 10. Kuma falalan da zaki samu, darajar da zaki samu, ɗaukaka, in dai kin riga kin fita daga gidan hannun babanki, in kika dawo to mijinki ya fi kowa a duniya.
Shi sa wato abun takaici ne matan da bata sa mijinta farin ciki. Yanzu tun da aka kama Ramadanan nan, ga kyauta. Tun da aka kama Ramadanan nan, yau muna 22 ko ɗaya?
Da ɗaya.
Na ƙara musu guda ɗaya. Masu Allah Allah ƙare Ramadana. A su ji daɗi su ce yawa. To yau azumi 21 ba mu kai ba ba tukuna, ku sha huruminku. Wace ce tun da aka fara wannan Ramadana ɗin ba ta tsallake ba, kullum tana ba ma mijinta, wato bayan ta shirya masa wato abin da zai yi buɗe baki da shi, ta shirya masa komai daidai wa daita, wato komai a jikin boko wanda suke cewa ready made, komai ya ji ya yi daidai in ta shirya masa. Sa'an nan kuma kullum sai ta ba shi dariya kafin ma wato sallar magariba, idan aka zo kwanciya ta ba shi saurara.
Ku saurara ku ji.
Ai wannan competition ne, ai ban gama ba.
Ba a gama ba kuma.
Za su min wayo ne. To ku saurara, ku saurara.
Na'am.
To abin da nake so na baku sako, shaidan yana da hannu ko bai da hannu? Wasu malamai sun yi maganganu. Maganan farko suka ce shaidan yana da hannu guda huɗu, hannunsa guda huɗu, ma'ana akwai hannu ta gaba, akwai hannu ta baya. Kuma shaidan waɗansu sun yi maganganu suka ce shi mata maza ne, kun gane, shi ke ma kansa barbara, sun faɗi magana na Iblis. Sa'annan shaidan shi ne wanda yake yawo ne ko bodyguard ɗin shi ne ko kuma wato mukarramansa ne wanda suke yawo. Saboda shaidanun, kamar yadda muka ji a cikin karatu, kowane ɗan adam a karatunmu da muka samu a baya, shaidan akalla akwai mala'iku salata nogas habanya goɗɗo ko nogas be gotel, wato 21. Akwai mala'iku wanda suke ido, akwai mala'iku wanda suke labban baki, idan ka yi tasbihi sai su rubuta. Akwai mala'iku wanda suke kula da bakin saboda maciji kada shiga bakin. Sa'annan hanci, iblisai suna zuwa su kwanta in baki addu'a ba, suna zuwa su kwanta a cikin hancin nan su kwanta. Za suna yin kulli uku. Ɗaya kulli na farko, lokacin da kika tashi, in kika taka ƙasa ta joɗi ha lesoma ta joɗi. A ƙa'idar likitoci a zamanance, su likitoci sun san wannan maganan, suka ce idan ka tashi da safe, idan ka ja shekaru, in ya kai shekaru sama da 40 da wani abu ko 50, so suka ce in ka tashi daga kan gado, kana tashi daga kan gado, to ka tashi kai ka fara tafiya, kar kai haka. Suka ce anything can happen, wato stroke zai iya kama ka. Sai aka ce to menene shawaran su likitoci? Sai suka ce in ka tashi ka dan zauna brief, dan mintuna kaɗan ka dan zauna. To kuma mu sai muka ce muku Islam is a complete way of life. Addinin musulunci ya riga ya yi maganan. Manzo Allah in ya farka akan gado, yana farkawa in ya tashi akan gado sai ya karanta wannan ayan.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
Me suke cewa?
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب
Azaban nar. Wannan shine Alkur'ani, kuma wannan shine wato salo da aka ce muku dukkan musulmin da ya tashi, idan ya tashi da safe, kafin kawon ya fara yi zai trekking daga bakin gado ya yi. Kaga kafin nan wato abubuwa sinadaran jikin shi sun ba da sako yadda yake so, sai tashi saboda gudun stroke. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Ubangiji ya halicci sama da ƙasa ba don wasa ba. Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam, shekara wajen 700 ko kuma 800 da waɗansu abubuwa da suka wuce, an yi zamanin shi, ya ce wata rana an karanta wannan aya a Suratul Muminun ƙarshe, aka ce afa hasibtum annama khalaqnakum
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا
wa annakum ilayna turja'un.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Shin kun yi tsammani an halicce ku don duniya don wasa ne? A addinin musulunci an yadda ku yi wasa guda uku. Wasa guda uku in kun samu magana na wato littafin Alhalal wal Haram, In kun same shi, wato wannan mutumin Misra, in kun samu wannan littafin yayi maganganu yadda ya halatta ku yi wasa da mazajenku. Malamai suka ce wannan babu laifi mutum ya yi wannan wasa, amma daga wannan sauran wasan in za a yi shi a tabbatar an gama ibada. Amma wannan wasan yana iya shiga kowane time mace ta yi shi. An yadda mata ta zauna da mijinta ta yi mishi wasa, wato ta dinga bashi, tana mishi. Ku ba ku kallon tricks ne a cikin addinin musulunci? Ma'ana ba ku kallon, wato ba ku copyright, ba ku samun, ba ku smuggling ɗabi'u masu kyau a cikin addinin musulunci? Eh, ba ku tunani? Ai da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi yana zuwa ɗakin Zainab bintu Jasi da yake zama a ɗakin ta ya ɗan yi brief, ai zuma take kawo mishi. Ke kuma yanzu abin da yake ciki ta gorko ma nasti sudu ma a wadda ɓiraɗam, ko a heɓa kettungal, ko a heɓa kujeji feere, ko a heɓa donut, ko short cake, ko yambu, ko meat pie, a heɓa kujeji, ko a heɓa wato kusel a jo'ina. Idan mai gida ya shiga ɗaki, yana da kyau ki samu waɗansu abubuwa ki ajiye a ɗaki. Kin soya ko nama ko yambu ko donut ko wani abu, ai kun dai kusan shi. A ka'idan ko a ka'ida a zamanance, ku tambayi duk ɗan birni, ku tambayi duk wanda yake mu'amala da abinci. Haka kawai in wani ya gama cin abinci yana da ɗan buƙata ya ɗan ci wani abu daban. Shi yasa waɗanda in kana mu'amala da wuraren da suka ci gaba, zaka ga bayan ga abinci an aje, zaka ga kuma wannan akwai kofi, wannan na sweet, wannan akwai na tomtom, wannan akwai na dabino, wannan akwai na kaza. Saboda in mutum ya gama cin abinci ya ci, ya ɗan taɓa wani abu. Kun gane? Ba kowane abu ne. Wani in ya gama cin abinci ya fi so ya ɗan ci ɗan biskit, wani in ya gama cin abinci ya fi so ya ɗan ci wani abu ko cingam. Sai dai malamai sun tattauna wajen ladabi, mace kata ci cin cingam kuma tana tafiya. Akwai matan da zaka ganta da hijabi ne kuma yar musulma ne. Ku koya ma 'ya'yanku kasu dinga tafiya suna cin cingam. Ba laifi ba ne ki ci blue gum, ba laifi ba ne. Bubble gum ba laifi ba ne, wannan cingam ba laifi ba ne. Amma in zaki ci, sai dai ki ɗauki salo guda ɗaya. In zaki ci lokacin da zaki fita gida kuma sai ki kame bakinki. Saboda me yasa? Saboda lokaci suna ganewa. Kun san abin da yasa addinin musulunci yayi magana? Me yasa za ku gani karuwan duniya, za ku ga ta gama kyau, ta gama kyau, kyau, ta kai kyau duk inda kyau, amma ta ƙi ta je ta yi bautan Allah, ta zauna gidan aure. To amma za ka ga ta zauna, ta fito tana yawo, tana fasikanci, sai ka ga Allah sai cire mata kwarjinin. Karuwa dukkanta an cire mata kwarjininta. Wanda bai kai ya mata magana ba sai ya zage ta, ya ci mutuncinta. In kun duba wannan according to psychology, ku kalli wannan abin da na gaya muku, za ku ga abin mamaki. Wanda bai kai ya mata magana ba sai ya mata magana. Me yasa? Ta ki ta zauna ta je ta yi zaman aure. Ta ki ta, me kun ta je ta zauna ta yi zaman aure ta samu lada da kyantan nan, amma da kyantan nan za ta saba ma Allah. Kai to asara, da kyantan nan, wato da kyantan nan za ta tsokani addinin Allah, da kyantan nan za ta tsokani Allah. Akwai mutumin da wani yaka za ka gan shi musulmi ne, amma baya tsokanan Allah sai matarsa ta samu ciki. In ta aihu, la ilaha illallah, zai tsokani Allah. Wai wani dama su sun ɗauka wai da cikin ayoyin Qur'ani da suke ta magana ake cewa wai mutum ya saba ma Allah ya yi kaza. Ina kai ma in ba kwamfuta ba ne kai ma wawa. Ina mu musulmai da tauhidi, ka je ka shiga hanyar Allah. To tsokanan Allah shine lokacin da matanka take da ciki, zaka ta cewa Allah ya bani, Allah ya sa ta aihu, Allah ya sa ta yi kaza. Ana aihuwan nan sai ka ce menene Allah baya so? Sai a je a hada, tsaya a rarrama, sai a je a hada. Wani in ya tashi tsokanan Allah, wallahi musulmi ne, ma na san babu a Najeriya, kuma ina gama babu a Afirka. Tsokanan Allah za a je a kawo katon katon ɗin barasa. Wani ya ce malam, kana kiran sunan giyoyin na ba za ka kashe ma kamfanoni kasuwa, don Allah ka daina kira. Na ce to na daina. Kaji ma formula kenan aka ba mu formula. Na ce to me zan faɗa? Wai a ce barasa. Ku wannan wa'azuzzuka da muke yi, akwai masu selecting ɗin abubuwa, za su dinga ba mu sako. Duniya ya canja. Ba ku taba ganin malami a makarantar islamiyya ya daki yaro, ya zare yaro da bulala, aka kawo mishi police ba? Zamani ya fara canjawa ne. Ina ba ku satan amsa, ina fata kun gane zamani yana canjawa. Annabi sallam ya ce idan zamani ya zo ya yi dogo, wato karuwancin ma ba za a ce karuwanci ba, sai dai a ce wrongs. Haɗa mini wrongs. Kun gane? Ba a faɗa haka. Kuma giya, idan zamani ya kai tsawon zamani, sai a ce it's just alcohol, it's just 50%.
Ɗuɗayi ha nder, ɓurayi ma 20 ha nder, wato bai wuce wai 20% ba. Ai giyan ɗin bai wuce ba. Kai, kun san akwai drinks yanzu ana sayarwa drinks, amma abun nan ne kayan abun sha ne, amma kuma akwai giya a ciki. Akwai cingam na abun maye, akwai lollipop, lollipop, loli, ba san me zan kira, kun gane sunan abun da ake tsotsa mai dan mulmulallen nan. Yawa, to wannan loli shi ma akwai wanda ake yin shi da giya. Arama ya ce akwai tontom, ni ban san na tontom ba arama. Tontom ni ban sani ba. Amma dai waɗannan abubuwa sun saka shi a gidan duniya yanzu, abubuwan da lallai sai Yahudu sun sa mutane sun hallaka. Kuma kuna ganin Yahudawan, in an ce su wane ne Yahudu, akwai musulmai a cikinsu amma ba su da yawa. Saboda su Yahudu su ka'ida ma su ba sa bin uwa uba, su suna bin uwa ne. Addinin musulunci shi yana bin uwa, yana bin uba ne, kun gane? Su kuma Yahudu su suna bin uwa ne. Wannan kuma sai in mun zo muna magana na abin nan nasu origin ɗinsu, in mun zo muna faɗaɗawa za mu ciro muku shi ku ji yadda su suke yin wannan. To a addinin musulunci laifi ne mata, laifi ne mata ta yi amfani da abin da addinin musulunci bai yarda da shi ba. Ko da mata wannan yanzu kun ga kaman ai Iblis da ya ce mata za su canja jikinsu, canja jikinsu da aka ce za a yi na ai ba da wani abu ba ne, da waɗansu dalilai ne da ake yi wanda zamani ya canza. Yanzu eyelash, wannan gashin ido, akwai inda ake sai da shi in ka manna shi 70,000 ne. In ka manna shi zai iya yin wata, in ka manna giran idon zai iya yin wata 6 ma ko wata 3 baka ɓare shi ba. Ana dashen gashi, ana wannan, ana canja fiska. Wannan fiska in kina son hancinki a ja miki shi, a ja miki shi hancinki yayi dogo sai a ja miki. In kina so a yi miki abun nan, a miki me sunan shi, a miki wannan, a ja miki fiskan ki ya zama irin na Turawa sai a ja miki. Kuma ko cikin Najeriya nan sun fara yin waɗansu abubuwa. Namiji ana mai da shi na mace, namiji ana mai da shi na mace. In kun googling kun duba za ku ga wannan an fara yin wannan. To wannan canja halittan Allah ne. Kai kana namiji, me zai kai ka ka dawo na mace? Ke kuma na mace ƙarfi da yaji, ina haɗa muku wannan ƙarfi da yaji a dole kawai ita ma ta zama baba. In za ta yi magana ma muryanta bas. Shi yasa waɗansu suke shan Benylin. Ai Benylin ɗin yana buɗe murya. Ai Benylin shi bature yayi ne saboda magani cocktail, wato mura. To amma sai a sha shi overdose, sai a sha shi over, sai ya zama wato yana halakar da mutane. Arama bani Qur'ani mu je mu karasa. Sauran aya 4 mu tsaya.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر. إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل.
Saboda me?
ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
To lokacin nan da bayan sun jefa sandunansu, Annabi Musa ya jefa nashi ya haɗe, sai suka faɗi su suka mishi sujada. Amma sun ce sujadan da suka yi ai ba su musulunta ba, su kai karatun da har za su yi wani abun ibada ba. Su dukawa da suka yi ne wato na imani da Annabi Musa da Annabi Haruna. Malamai suka ce sun ce amanna bi rabbi Musa wa Haruna. In ba su faɗa ba, Fir'auna zai ɗauka tunda shi ma yana filin, zai ɗauka dukawan dai sun yi ne domin shi. Sai suka kira sunan, sun yi imani da ubangijin Annabi Musa da Haruna, sai suka kira sunansu. To shine sai Fir'auna ya ce sura minti 5, amantu lahu qabla an azana lakum, za ku yi imani da shi tun ban ba ku izini ba, saboda shi ne ya kawo su, shi ya shatan su, wanda suka zo daga ainihin Farisa, da waɗanda suka zo daga ainihin wato Sham, daga waɗanda suka zo kafin nan aka kawo su Misira, da asalin 'yan Misiran. Sai ce to azana lakum, Tun ban ba ku izini ba, qabla an azana lakum la uqatti anna aydiyakum, sai na yanke hannayenku, wa arjulukum, da kafafuwanku, min khilafin. In na yanke hannun dama zan yanke kafan hagu, in na yanke kafan hagu zan yanke hannun dama. Haka ya ce zan yi. Wal usallibannakum fi jiz'in nakala, kuma zan tsire ku wato a itaciyar dabino. Wannan shine Annabi Musa da Fir'auna. Idan mun zo gobe akwai manyan baki. Idan mun zo gobe za mu ji abin nan faifayin su. Daman su Fir'auna kam labarin shi a cikin Alkur'ani, surori 113, basmala 114, basmala 113 ɗin nan, ai sanda aka zo wa Fir'auna zil autadi aka daina maganar shi. Saboda haka shi wannan mun sha yin maganganun sa ma da yawa, amma mun yi muku shi brief tunda karatu ya biyo kai, dole ne a je wannan wurin. Saboda haka Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu gama da duniya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa musu albarka. Wannan ziyarar da suka kawo mana, Allah ya mai da su gida lafiya, Allah ya karɓi ladan ziyararsu, Allah ya karɓi ruku'unmu, Allah ya karɓi sallanmu, Allah ya karɓi azuminmu, Allah ya karɓi alherinmu, Allah ya wato ya share mana kurakurenmu, Allah ya sa mu gamu da daren Lailatul Qadari. Daga yau za a fara wato neman daren Lailatul Qadari, goman ƙarshe. Kuma gobe za mu zo mu yi maganan yadda manyan malamai suka yi magana akan daren Lailatul Qadari. Za mu ji maganan Sheikh Nasiruddin Albani, menene jamhurin malamai suka faɗa gami da daren Lailatul Qadari. Za mu ji maganganu a kai da maganganun waɗannan manyan malamai na mazahabobi, yadda suka yi magana daren Lailatul Qadari, yaya yake, menene, yaushe, yaya, wani symptoms, wani alama za ku gani, yaya kaza, sai mu yi duk wanda zai yi. Amma amsa, in Allah ya dawo da ni gobe, in Allah bai dawo da ni ba, satan amsa shine duk wanda ya nemi goman ƙarshe tabbas ya samu daren Lailatul Qadari. Goman ƙarshen kar ka yadda ka tsallake, kar ka damu da wannan almara, shi ma canki canki yayi, kun gane ko harsasai ne, ya ce a'a 21, 23, 20, duka wannan. Amma sai dai abinda na gani maganan Sheikh Nasiruddin Albani da ya jera shi yayi maganan wannan magana, abinda yasa su sun ce ko Saudiya su sun fi yadda 27, sun yadda da wannan fatawa din na daren 27. Da haka shi yasa sai yake cewa shi Nasiruddin Albani ya buga misali, sai yake cewa wajen da yake far yanzurul insanu ila ta'ami.
فلينظر الإنسان إلى طعامه.
Ga abincin.
أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا الأرض شقا.
فأنبتنا.
فأنبتنا فيها حبا.
وعنبا.
وعنبا وقضبا.
وزيتونا.
وزيتونا ونخلا.
وحدائق.
وحدائق غلبا. وفاكهة وأبا.
Wannan shine wato sai ya ƙirga ya ce wannan ko abinci ma da aka sashi lissafawa guda bakwai, sai ce dawafi bakwai, Safa da Marwa bakwai, kun gane? Sai ya ƙirga, yana irgawa bakwai, ya ce sama bakwai, ƙasa bakwai, yana irgawa. A jikin ɗan adam akwai ƙofofi guda bakwai. Ya ce kai, dare Lailatul Qadarin nan 27 kawai shikenan. Ya ce a ba jikin ɗan adam akwai ƙofofi guda bakwai: alfammi ɗaya, al'anfi biyu, al'ainu uku, al'uzunu huɗu, as-sadari wa duburi wal farj. Ya ce bakwai. To ya ce shi kawai abin da yake gani daren Lailatul Qadari kawai daren 27. Kuma duk wanda suke zama a Saudiya a Kaba, wallahi dare 27 na zaka ga Laraba, zaka ga manyan masu sarauta, masu mulki duk za su zo, harami yana cika. 27 yana 28 za ga masallaci ya zama rara-rara, duk sun koma. Amma satan amsa shine kawai 27 nan ku dage ku yi shi, ku nema dare 20 tun da 1 da 2 da 3 har 30 in kun nema. In kuma an gani ya zubi kuma kamar shaba au bi ru'yatil adalaini, in an gani to wannan kuma babu laifi. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa kuma mu gama da duniya lafiya. Safwan, ka zo ka gabatar da.